Bismillahirrahmanirrahim. Ƙangin rayuwa. Babi na 15. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗin. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya a inda dangin uban Amina suka nuna su fa ba za su yi mata kayan ɗaki ba, gudunmawa kawai za su bayar. Saboda a lokacin karayar arziki ta samu mahaifin Amina. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Saboda a lokacin karayar arziki ta samu mahaifin Amina, ya haɗu da wani ciwo kamar ciwon hauka. Baya gane kowa, gashi 'yan uwan nasa shi kansa sun watsar da shi. Mama duk ta shiga damuwa, ga hidima ta yi mata yawa, saboda ko su Na'ima ita ce ke biya musu kuɗin school. Sai wasu abubuwan da baba ke yi musu da ba masu yawa ba ne, saboda ya ajiye aikinsa a lokacin sosai ta tashi hankalinta. Mai sunan baba ne ke bata haƙuri, ta daure komai ba zai gagara ba. Hakan yasa sai da ta ci bashin banki suka ranta mata kuɗi ta yi ma Aminar kayan ɗaki, wadda har sai da Aminar ta zaɓa. Wai dai a fita haƙƙinta, wadda har iya take kiran mama da ƴan uwa wai kar da fa a ji kunya. Mama ta yi kuka ta ce insha Allahu ba za ta ji kunya ba. Haka aka yi bikin Amina, ko tsinke dangin ubanta ba su bayar ba. Hatta abincin da za a ci cikin dangin mama ba wadda ya ci, ga ko gishiri ne. Haka kuma babu abin da mama bata yi ba a bikin. Kayan ɗakin Aminar ma ya ba mutane da yawa mamaki. Ya aka yi mama har ta iya kamar su? Aka kai Amina gidanta da ke Kano, aurenta da shekara 1 ta samu ciki. Su Na'ima da sun fara zama gidan Amina, sai dai Amina ta fara wasu halaye na nuna ba ta so a raɓe ta. Ta fi son dangin mijinta akan ƙannenta. Su Binta na ganin yadda take kyautata ma dangin mijinta kamar ta yi musu sujjada. Komai suke so shine take yi, jikinta na girma. Su kansu sun zama 'yan kallo. Dole ta sa suka ɗan ja baya da zuwa inda take. Su ma su Na'ima cikin nasarar rayuwa suka fara zana exam ɗin ƙarshe da gama karatunsu. A nan ne Na'ima ta haɗu da Mubin ranar wata Juma'a, ta je yi wa Amina siyayya a shopping. Ta haɗu da shi a babban shagon sayayya. Tafiya yake yana turo kan keken da yake sa kayan da duk ya ɗauka. Ya zo kan wani turare, ita ma Na'ima ta zo kansa daidai, suka kai hannu a tare da nufin su ɗauka. Dagowa yana zuba mata idonsa mai matuƙar haske da sheƙi. Idon nan nasa sai ya sa Na'ima ruɗewa. Don jiya ta kamar wani maganaɗisu ne yake janta da zuwa gare shi. Har ta kasa daina kallonsa. Har sai da ya sha mur ya ce, "Kallon fa, ko na miki kama da wadda kika sani ne?" Na'ima samun kanta dai da murguda mai baki ta yi magana ƙasa-ƙasa. Ta zata ba zai ji ba. Kai ka ji mutum da wata magana. Ko ta ina ya san ina kallon sa idan shi ma ba kallon nawa yake ba? Wani muskilin murmushi ya saki yana cewa, "Me kika ce?" Shiru ta yi ba shiri tana girgiza kai. Cike da mamakin shi yanzu wannan maganar har ya ji ta. Rabawa ya wuce ta bai ƙara cewa komai ba. Sai dai yana wuce da sauƙi ajiyar zuciya. Idon ta ya kai ƙasa kan wata wallet ta gani da alama ta ce yadda. Da sauri ta bi bayansa, sai dai sadda za ta fito har ya hau motarsa ya ƙara gaba. Dafe kai Na'ima ce tana magana a fili. "Ni yanzu ina zan ga wannan bawan Allah na bashi abinsa?" Da sauri kuma ta buɗe wallet ɗin, ga katin sa nan a ciki har da namban waya, har ma da kuɗi a ciki. Bayan ta koma gida ta nuna Binta tana ba ta labarin haɗuwarsu. Inda Binta ta ce ta kira sa kawai ya zo ya amsa abinsa. Haka kuwa aka yi, Na'ima ta kira sa gabanta na faɗuwa. Bayan sun gama gaisawa take mai bayanin ya yadda wallet ɗinsa ta wajen siyayya. Inda ya ce ta gaya mai sunan unguwar da take zai zo ya karɓa. Shi kuwa Mubin a lokacin sun dawo Kano da zama gaba ɗaya. Saɓanin da da suke Abuja. Yanzu Khalifa a Lagos yake aikinsa, shi yasa baya samun zama. Idan ya zo hutu yana tafiya da matarsa ɗaya. Idan ya dawo sai a tafi da ɗaya, haka suke yi. Amma yara a nan ake barin su tunda sun girma sun mallaki hankalinsu, babu yaro a ciki. Ko da yanzu ya amsa cikin sakin fuska suka sake gaisawa. Inda ya duba wallet ɗin babu abin da aka sauya mai zama a ciki. Godiya ya mata ya tafi. Tun daga wannan lokacin tunaninsa ya addabi Na'ima. Shi ma a wajen sa haka ɗin ne tun ganin ta na farko. Amma miskilancin sai ya kasa barin sa gane cewa son ta yake. Sai da Na'ima ta yi namijin ƙoƙarin kiransa ta ji ya isa gida lafiya. Wajensa ba ƙaramin daɗi ya ji ba kiran da ta yi mai. Shi ya kasa kiranta saboda jin kai. Haka dai wata shakuwa ta shiga tsakanin sai take mai magana ko ta WhatsApp ne tana jan sa da fira. A hankali a hankali ya fara sakin jiki da ita. Har idan ya shiga damuwa tana iya ba shi shawara, haka ma shi ma. Kowa na gidan su Na'ima ya san da zaman Mubin. Domin har Funtuwa ya sha kai ta daga Kano idan za ta koma. Har Allah ya sa ta kammala karatunta lafiya. Nan ne haɗuwa ta yi musu ‘yar wahala, amma da ya ji kewarta shi da kansa zai zo garinta. Wadda har yanzu bai furta mata komai game da soyayya ba. Amma a yadda suke mu'amalar su, kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna matuƙar son junansu.
A wannan lokacin ne ita kuma mama albashinta duk rabinsa ga kuɗin biyan bashin da ta ci na kayan ɗakin Amina da hidimar bikinta da ta yi. Duk a nan suke tafiya. Banki duk wata sai sun ɗauki kuɗin su, shine abubuwa sun yi mata yawa. Ganin Amina babu abin da ta rasa shine yasa mai sunan baba yi mata magana. Ko za su ringa haɗa ƙarfi da ƙarfi a taimaki mamar. Shine ta botsare ta je ta kira iya take sanar da ita ƙarya da gaskiya. Ita kuma iya a wannan lokacin ba ta son abin da zai taɓa Amina. Tun lokacin auren nan da ita take. Saboda ta ga gidan hutu za ta yi aure. Shine da ta ji ta bugo zagin mama akan Amina duk ta manta irin wahalar da ta sha wa iya. Tun da safe Binta ta shirya bata gaya Amina cewa a ranar za ta wuce ba. Saboda har ga Allah ta jawo su ba kaɗan ba. Duk ta fice mata a rai. A shirye ta fito tana kallon Amina da ke zaune da ƙaton cikin ta haihuwa ta kusa. Amina ta kalle ta da ɗan mamaki ta ce, ke kuma fa ya haka, ina zuwa? Wallahi Anty Amina gida zan tafi saboda baba ya kira ni akan maganar Abdul, yana son ganin sa. To tare da shi ma za mu tafi, yana ƙofar gida yana jira na. Au tare da shi za ku tafi Funtuwar kenan? Wai dama baki rabu da mutumin nan ba? A'a, mun sasanta da shi. Ku yi min addu'a kawai Allah ya tabbatar da alkhairinsa a ciki. Ta bai baki Amina ta yi tana jan ɗan ƙaramin tsaki. Domin Allah ya sani ta ƙi jinin a ce yau gashi su Binta su ma za su yi aure. Kai ku ji min mata da wata magana. Ke ba a yin auren kika yi? Binta da ke mata kallon tsaf-tsaf ta harbo jirginta na nuna hassada a fili. Don ma bata san waye Abdul ɗin ba. Tukunna ma Amina sai ran da na aure shi ka je gidana. Za ki ga yadda ake ba mahaifiya kulawa wallahi. Allah dai ya buɗa min da mijin da zan aura. Za ki ji za ki gani yadda ake kyautata ma uwa wallahi. Binta ta idasa maganar a zuci. Amina tashi ta yi ta wuce bedroom, sai gashi ta fito ita da mai gidan. Kallon Binta ya ce, Binta lafiya babu sanarwa tafiya? Wallahi tafiyar ce ta zo min nima a bazata. To ga wannan a gaida 'yan gidan da su mama. Amsar kuɗin ta yi kamar kar ta amsa, amma ganin kamar za su gane abin da yasa za ta bar gidan. Yasa ta amsa tana godiya. Suka yi sallama ta fice daga gidan. Ko abin da Amina ba ta so bata bayar ta ce a gashi a kai wa mama ba. Girgiza kai kawai Binta ta yi tana ma Amina addu'ar Allah ya sa ta gane abin da take ba daidai ba ne, domin kada lokaci ya ƙure mata. A sadda babu iya a sannan ne za ta gane shayi ruwa ne. Bayan ta shiga motar Abdul sun gaisa ya ga ta yi shiru. Kallon ta ya cike da kulawa ya ce, diya lafiya dai? Naga duk jikinki yayi sanyi. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana cewa han babu komai, me ka gani? Na ga duk kin yi wani iri ne. Gaskiya da akwai wani abu ba dai zaki gaya min ba ne. Murmushi ta sakar mai tana gyara zamanta ta ce, wallahi babu wani abu. Ina ga ko dan zan tafi na bar Amina ne. Ta faɗa hakan don ta kawar da abin da yake zargi. Murmushi ya mar mata ya ce, haka ne kuma sabo ne. Suna labarin irin na masoya har suka yi nisa da tafiya. Duk wata damuwa sai Binta ta ji ta neme ta ta rasa. Saboda yadda Abdul yake nuna mata su yana sa ta nishaɗi. Suna isa Funtuwa suna ƙarasowa ƙofar gidansu cike da farin ciki Binta ta yi cikin gida tana cewa Abdul bar ta turo mai mai sunan baba. Ya raka shi su gaida baba. Bayan ta shiga gidan da murna Na'ima ta rungume Binta suna murnar ganin juna. Binta ta kalli mai sunan baba ta ce, Baffa dan Allah ga baƙo can. Dan Allah ga baƙo can na bari ka kai shi wurin baba za su gaisa. Mama Abdul ne ya zo za su gana da baba. Mama da ke zaune cikin farin ciki ta ce, Allah sarki. Mai sunan baba ta shiga hanzarta zuwa wajensa. Ka tafar mai da ruwan sha da lemu. Tashi mai sunan baba yana cewa, oh waye ga Binta a gidan aure? Ko fa nan aure kuke so ko? Dariya kawai suka saki suna bin sa da kallo har ya fice. Zama Binta ta yi ta ce, mama, dama abin da ya faru kenan? Binta ke me kika gani ma? Kusan kullum sai iya ta kira ni ta ci min mutunci akan Amina. Dan har Shamsiya ta kira ta gaya mata. Wai har da ƙanin baban Amina ta gaya wa. Daga ya je wajenta ya bata kuɗi ta saki baki tana sanar da shi. Ko ina ruwansa a cikin maganar ma? Sai ka ce wani abin suka tsinana mata. Dan ma ya san halinta ya kira ni yana bani haƙuri. Kar ki damu mama, ki ma daina damuwa da abin da Amina ke miki. Ba ga mu ba. Sai ki gode ma Allah tunda ba ita kaɗai ce ɗiyarki ba. Akwai wasu kuma insha Allah mama sai kin huta. Idan wani bai maka ba dama wani zai maka ne. Haka ne Binta, Allah ya muku albarka. Da Amin suka amsa, Na'ima ta ja ɗaki suna ƙara tattaunawa. Abdul bayan sun gaisa da baba kuma ya yaba da hankalinsa sosai. Har gidan ya shigo ya gaida mama. Ya sa yara suka fara shigo da kayan da ya sayo. Ita kanta Binta bata san da su ba. Binta ta ce, amma Abdul kayan nan ba su yawa ba? Baba kamar zai yi faɗan haka fa. Ba su yawa ba haba matata. In dai ba rainawa kika yi ba. Ya ida sa maganar da zolaya dariya Binta ta yi tana cewa a wallahi Allah ya amfana su. Yawa ko kefa yanzu zan wuce saboda kan na yi dare a hanya. Eh gaskiya kar antina ta ga ka daɗe wallahi. Murmushi yayi suna ta tsokanar juna kamar ba masoya ba.
Sai ka rantse da Allah wasu abokan wasa ne. Sai dai fa idan aka juye aka koma fagen soyayya.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje. Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na Kinfi Budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.
Bayan sun yi sallama ta dawo gida suka ƙara zama ita da Na'ima. Ana firar yaushe gamu. Suna cikin firar wayar Na'ima ta yi ƙara, dubawa ta yi ta murmushi ganin Mubin ne. Binta ta yi dariya tana tsokanar Na'ima. Tashi Na'ima ta yi tana dariya ta yi waɗaka tana amsa wayar. Kwana biyu ba kya kira na ko? Ko Binta ta dawo ne, dama ita ke ɗauke miki hankali idan kuna tare sai a manta da mu. Murmushi Na'ima ta sake a zuci take cewa, Mubin kenan, ya za na manta da kai? Kai fa kamar lumfashi na ne, kawai na ɗan ɗaga maka ƙafa ne. Naga ka damu da ni kamar yadda na damu da kai. Daurewa kawai ne sai gashi ka nuna kai ma kana jin irin abin da nake ji. Ka kasa faɗa min ne. Kina ji na kuwa? Maganar Mubin ɗin ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Basarwa Na'ima ta yi tana tambayar sai ina su Afnan. Afnan tana nan lafiya. Sai ƙiriniya. Dariya Na'ima ta saki can kuma sai ta ji wata irin faɗuwar gaba da ya kira sunan Afnan. Da sauri har bata san ta furta Mubin. Anya Afnan tana lafiya kuwa? Ka je yanzu gidan idan baka gida, na ji a jikina kamar ba lafiya. Cike da mamaki ya za a ta san ba lafiya, amma kawai sai ya ture tunanin. Ya ɗauka shirmanta ne. Bayan sun yi sallama yana tsokanar ta cewa ita ma fa ta fara gane-gane ne. Mommy for. Mommy ta kalli Maryam ta ce, yanzu ke akan Mubin ɗin kike zubar da hawaye kamar haka?
Share hawayenta Maryam ta yi ta ce, wallahi anti ina son shi ne da yawa. Amma dubi yau irin wulakancin da ya yi mini, har da cewa wai shi baya son mace mai zubar da ajinta ga namiji. Ya zan yi tun ina nuna mai a aikace har ya kai ni bango. Ya sa na furta mai na kasa haƙuri ne anti. Shakurminki, kwantar da hankalinki. Ai ga ki can kamar kin mallaki Mubin ma. Share hawayenki kawai. Ko ya ƙi ko ya so sai ya aure. Maryam za ta yi magana suka ji sallamar su Fauziya sun shigo rai a ɓaci. Kallon su Momi dai tana cewa, ko kuma lafiya na ganku kun shigo haka? Momi, ina fa lafiya? Safiya ce ta ga saurayin da take so ya zo wajen Afnan. Kan uban nan kai yasa. Ai da sake wannan yarinyar yau zan kwantar da ita rashin lafiyar da malam ya gaya min cewa ita ma za ta bani matsala. Yarinya da kyau sai ka ce aljana? Ai dole ta ringa jan hankalin maza. Amma yau zan sakar mata wani ciwon kai wanda zai sa ta fita hayyacinta. Safiya ta yi karab ta ce, ai wallahi gara ma a nakasta ta. Da dai ta zo ta kere mu abu. Maryam ta ce, ai yayi daidai. Dan na gani ma yarinyar ba sona take ba, yar banza. Tashi Momi ta tana shigewa ɗakin ta, wata durowa ta buɗe tana fito da wata ƴar bebin roba. Duk an saka mata allura a jikinta. Ga wata irin kwalliya da aka yi ma bebin roba kamar aljana. Momi ta fara wasu surutai tana karanto da wasu irin darasin tsafi. Da wani yare babu daɗin ji tana ciro alluran nan take ta sake cakawa a jikin bebin roba. Sai da ta gama ta maida ta tarfe. A wajen Afnan kuwa tana shigowa gidan kai tsaye ɗakin da ta wuce, tana shiga ta ga wani abu mai kamar wani abu ya gifta ta gabanta. Wani irin sarawa kanta ya ta fara ganin duhu. Gaba ɗaya jikinta ta fara jin kamar ana tsikara mata allurai mai bala'in zafi. Faduwa wajen ta tana sakin wata uwar ƙara har sai da ƙarar ta fito falo ana jin ihunta. Mama da ke zaune da wani irin tashin hankali ta nufi ɗakin da gudu. Sai inda ma suka rufa mata baya. Shigowar Mubin shi ma hankali a tashe ya nufi ɗakin yana gaskata zancen Na'ima. Amma sai aka yi ta san Afnan ba ta da lafiya. Ko da ya shiga mama na zaune kusa da ita an sa ta akan gado sai fuske-fuske take tana kuka. Tana cewa, mama, kaina ciwo zai rabe gida biyu. Wayyo zafi, zan mutu, jikina ciwo yake. Wasu irin hawaye ne suka shiga fin fuskar mama tana sharewa wasu na sake zubowa. Mubin ya kalli su Hindatu yana musu umarnin su fice su ba su waje. Sumi sumi Hindatu ta ƙara gaba. Basira mai aiki ita ma da bata san me Hindu ke shiryawa ba ta bi bayan ta cike da tausayin Afnan. Suna fita Mubin ya matsa kusa da Afnan ya sa hannu domin ya taɓa ta. Wani irin zabura ta yi tana sakin kuka tana ciwo. Zafi zafi ya Mubin, ko ina na jikina kamar ana samun wuta. Subhanallahi ya furta yana matsawa sosai ya fara tofa mata addu'a. Cikin ikon Allah ta samu bacci ya ɗauke ta. Sauke ajiyar zuciya mama ta yi tana cewa, ko dai mu kai ta asibiti ne? Yanzun nan fa ta shigo gida lafiya. Bari mama mu ga tashin ta, idan bata daina ba sai mu tafi asibiti. Bayan sun gama maganar suka fito daga ɗakin mama duk jikinta yayi sanyi. Su duka ba su kawo wani abu ba, sun ɗauka ko zazzaɓi ne. Tunda jikinta zafi rau kamar wuta yayi. Amma Habibti, ya na ga na duba wayarki miss call da yawa na ƴan uwa amma babu na mama. Ba ta kiran ki ne yanzu? Amina ta gyara zama tana kallon mijinta ta ce, eh, yanzu tun abin da ya faru dai. Sai dai idan ni na kira ta za ta ɗauka mu gaisa sama-sama ba kamar da ba. Gaskiya ya kamata ta yi haƙuri haka nan. Ni fa ban ga abin da kika yi mata ba. Amma zan kira Anti Shamsiya na gaya mata su yi magana ta ba ta haƙuri. Amina da ke zaune kusa da shi ta ɗan taɓe baki ta ce, shikenan ka kira ta yanzu. Kiran Shamsiya ya yi bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce, Anti akwai fa matsala, yanzu mama ba ta kiran Amina. Ko ma ta jiya ta sai idan ita ta kira ta. Daga cikin wayar Shamsiya ta ce, au haka ne? Bari za mu yi waya da ita kar ta dami insha Allah. A wajen mama tana zaune akan kujera ta ji ringin ɗin wayarta. Dubawa sai ganin Shamsiya ya sa ta yin jim. Don yanzu idan ta ga kira daga 'yan gidansu to duk akan maganar Amina ne. Kuma ba sa ganin laifin Aminar. Sai dai su ga laifin su Binta ko ita. Bayan sun gaisa Shamsiya ta fara mata jawabin cewa Amina ta kira ni ta ce har yanzu baki dawo kamar yadda kike mata gaisuwa ba. Ki yafe mata mana Anti Jidda, komai ya wuce. Ta ce ko kiranta ba kya yi. Mama ta gyara zama cikin ƙosawa da maganar Amina ta ce, Shamsiya kenan. Ta gaya miki bana kiranta? To ko shekaran jiya na kira ta na ji yaya jikinta. Kuma idan ta kira ni ina amsa, me take so na yi mata? Goya ta take so na yi komi? Shine yanzu ta kira ki? A'a Anti Jidda, ki dai haƙuri kawai. Shamsiyya. Ai tuni dama na yafe mata, kin san bana riƙe abu a raina. Idan ma na ce zan riƙe ta a raina ita ce za ta ga ba daidai ba. Amma ni bana fushi da 'ya'yana ko don guje musu fushin Allah a kansu. Ina fatan Allah ya sauke ta lafiya shine kawai, amma komai ya wuce. Yau wato anti na sani kina ƙoƙari da yaranki wallahi.
Amma dai a manta da komai, sai mu yi magana zuwa wata mai shigowa akan kayan haihuwar da zaki fara sai ma Amina. Guri ya fara ƙurewa. Irin su yaji da sabulun salo, kuma har da gara ma zaki tunda kin san dangin ubanta ba yi za su yi ba. Shamsiya kenan. Ai ni na gama zura jiki na yi ma Amina hidima mai yawa, na kashe kaina a kanta. Ba fa ita kaɗai ce ɗiyata ba, na san dai zan mata abin da uwa ke yi. Ta je can ta nemi wadda zai mata gara, amma ba dai ni ba. Ban ma da halin yi a yanzu gaskiya. Eh, duk da haka dai a yi haƙuri, ba ta kyauta ba gaskiya. Ba wanda zai so yaronsa ya zama sakarai. Ai ya wuce ni a wajena, zan duba abin da zan iya yi, amma ba zan takura kaina ba. To shikenan anti, sai mun sake magana. Bayan sun yi sallama, mama ta kai dubanta ga su Na'ima da tun ɗazu suka fito. Suna jin abin da suke tattaunawa a kai. Binta ta ce, ai wallahi mama karki sake ki zara jiki. Ki ce za ki yi ma Amina hidima idan ta haihu. To masu saurare, za mu dakata a nan sai.